Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce ƙarshen duniya akwai wasu mutane waɗanda za su tafi aikin hajji, wasu kasuwanci za su tafi a Makka, amma kuma wasu ga su nan sun taho za su taho rusa Ka'aba, sai hanya ta haɗa su, sai Allah ya sa girgizar ƙasa, sai ƙasa ta yi girgiza, sai ta haɗiye su gaba ɗaya. Aka ce wa Annabi, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan 'yan kasuwa ne, waɗannan aikin hajji za su je da umara, menene ya faru? Manzo Allah ya ce i haka ƙasa za ta haɗu ta haɗiye su gaba ɗaya. In ya so in aka tashi tashi ranar alkiyama, kowanne sai a tashe shi a bisa niyyar shi. To kaga dai al'amarin akwai haɗari kenan, shine zama da mutanen banza, idan uquba ta zo sai ta same ka tare da su. Wallahu alam. Wannan na daga cikin abubuwan da ya sanya Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da ya wa'azi mutanen shi sai suka ainihin kafirce, shi kenan sai ya gudu ya bar garin, tsoron uquba in ta zo kar ta hada da shi.